Masana'antar Kannywood jarumai da dama sun yi abun yabo, wasu kuma sun yi nasara abun farin ciki. Wannan ya sa muka fito muku da abubuwa guda biyar da suka faru a masana'antar Kannywood abun burgewa. Na biyar, Maryam Booth ta zama jakadan kamfani biyu. Maryam Booth ta sa hannu a kwantiragin kamfanin sadarwa na Airtel da kuma kamfanin Ajinomoto. Maryam Booth ta sa hannu ne a watan Maris na 2019. Na huɗu, Ali Nuhu ya samu kyautar lambar yabo a ƙasar Indiya. Jarumi kuma darekta a masana'antar Kannywood ya samu kyautar lambar yabo ne daga ɗalibai na arewacin Najeriya wadda suke karatu a ƙasar Indiya. A ranar 13 ga watan Oktoba na 2019, ɗaliban suka gayyaci jarumin. Na uku, Fati Nijar ta zama sarauniyar mawaƙiyar sarkin Hausawa na ƙasar Turai. A watan Nuwamba na 2019 ne sarkin Hausawan ƙasar Turai Sirajo Jankado ya naɗa Fati Nijar a matsayin sarauniyar mawakan Hausa a ƙasar Turai. Na biyu shine Rahama Sadau da Fati Washa sun samu kyautar lambar yabo a ƙasar London. A ranar 2 ga watan Nuwamba 2019 aka ƙaddamar da Fati Washa a matsayin gwarzuwar jaruma na African Film Award wadda aka gudanar a ƙasar London a fim mai suna Sadauki. Hakanan ma Rahama Sadau ta samu kyautar lambar yabo. Na ɗaya shine jarumi Adam A. Zango ya ɗauki nauyin ɗalibai 101. Jarumin ya biya kuɗi kimamin naira miliyan 47 domin ci gaba da karatun ɗalibai 101 a makarantar Ango International School da ke Zaria. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood.